Amma ba'adu, masu daraja ta musamman, masu girma na musamman daga Allah zuwa ga bayin Allah, mahaddata littafin Allah mai girma Alƙur'ani, bisa ga jagorancin alƙalai na karatun musabaka ta Alƙur'ani ta jihar Zamfara, da manyan bayin Allah 'yan takara mahaddata Alƙur'ani maza da mata, da sauran jama'a gaba ɗaya da suke rakiya don cin albarkan makaranta Alƙur'ani mai girma, maza da mata, da kuma waɗanda gwamnatin jihar Zamfara ta kafa a matsayin kwamitin musabaka na musamman bisa ga jagorancin gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Bello Matawallen Maradun, wanda wannan kwamiti yake ƙarƙashin jagorancin dattijo Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, da sauran waɗanda Allah ya zuba cikin wannan aiki, da duk waɗanda muka haɗu don wannan al'amari musamman a yau gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da murna da farin ciki da jin daɗi da godiya ga Allah da ya haɗa ni da waɗanda ba abin da ya kawo su sai al'amari na Alƙur'ani. Wannan taro shine mafi daraja, mafi ɗaukaka, mafi albarka daga dukkan nau'o'in tarukan da bayin Allah suke yi a Zamfara da Najeriya da duniya gaba ɗaya. Allah ya yi alkawari duk waɗanda suka riƙe wannan littafi suka yi aiki da shi, Allah zai ba su aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Hadisi ya tabbata an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu annahu qala: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اللهم اجعلنا منهم. جعلنا الله منهم. فتح الله لنا ومعهم. Da wannan ɗan gajeren jijjiga jama'a don su san darajar masu Alƙur'ani, nake amfani da wannan dama in yi kira ga dukkan ɓangarorin al'umma, musamman wannan jiha ta Zamfara. Su wa Allah da girman Allah su girmama Alƙur'ani, su girmama makaranta Alƙur'ani da masu Alƙur'ani. Zamfara jihar shari'a, Zamfara jihar noma, Zamfara jihar kasuwanci, Zamfara jihar kaza, jihar kaza, jihar kaza. Amma yanzu ka diba ka gani waɗanda suka cika walon daga alƙalan karatun musabaka ta Alƙur'ani, sai 'yan kwamiti na kula da musabaka Alƙur'ani, sai 'yan takara maza da mata, sai ko'odinoci, sai masu ƙaunar rahama Allah muka zo don Alƙur'ani. Ina manyan masu kaya da ke cikin wannan jiha? Ina manyan 'yan siyasa da ke musabakar biɗar shugabanci a wannan jiha? Ina mawadata 'yan kasuwa? Ina mawadata makiyaya? Ina mawadata manoma? Ina manyan lauyoyi? Ina manyan alƙalai? Ina manyan likitoci? Ina manyan lecturers? Ina manya-manyan masu zinarori ranar walima da wurin buki? Alhazai masu hijabi da masu gyale. Ku kama wannan tahiya, ku zo ku taimaka ma Alƙur'ani da masu musabaka ta Alƙur'ani. Allah ya faɗa ya ce: masalul ladina yunfiquna amwalahum kamathali habbatin wa fi kulli sumbulatin wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Ba har da ce ba, amma ina koyon fassarawa. Sannan daga cikin hikimar jan hankalin masu kaya su kula da irin waɗanda ayyuka na bidan lada, zahaba ahlud dusuri, gare ku an kajiya. ‘Yan uwana, magabata na fahim ‘yan musabaka, waliyan karatun Alƙur'ani da Allah ya ɗaga darajar ku da tamu wajen harka Alƙur'ani, alƙalai gaba ɗayan da sauran duk waɗanda Allah ya samu kaduna gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina amfani da wannan dama In ba da tawa gudunmuwa ga waɗanga ayyuka da ake yi na musabaka a wannan jiha. Alƙalai zan taimaka musu da gajeren jari na da 50,000. 'Yan jaridu zan taimaka musu da ɗan takaitaccen muzuri 50,000. 'Yan takara zan taimaka musu da 50,000. 'Yan uwa jama'anmu da muka hito daga yamma ga Maru, kuma muna gabas ga Bakura. 'Yan uwana dangina da muka taho don gudunmuwa wannan musabaka daga Talata Mafara, su ma suna da 50,000. Ina ganin in an haɗa sun tashi jumla dubu nawa? Sannan waɗanga da ake ce ma 'yan social media, zan miƙa musu 20,000 don ranar hisabi sai mu bi layi. Da haka da wannan takaitaccen bayani, 200,000 da nawa kenan? Sannan bayan Allah jami'an tsaro su ma zan ba su 20,000. Dubu da nawa, 200 da nawa annan? To sannan, to ai yan kallo kowa da ci. To 'yan agaji 10,000. 200,000 da nawa? Ina kira ga sauran mawadata da aiki da kayan addini da kayan al'umma su taimaka ma addini. Kuma ina kira ga jama'a, duk wanda zai bai kashi alƙawari, Alƙur'ani ba a yi mai alƙawarin banza. Da haka zan ba da kuɗi yanzu ga hili, amma dai niyya ta wallahi Allah ya biya ni kuɗi. Ina kira ga mawadata don Allah su taimaka. Don Allah su taimaka. Don Allah su taimaka. Abin farin jini gare su, shi yasa ya zama kai su nesa. Da jahilai da mawadata da mallamai kowa na son kuɗi. Shi yasa haka wurin da su ana ta musabaka, amma wurin littafin Allah sai waɗanda Allah ya hore ma. Allahumma ja'alna. Ga 200,000, sai abin da ya rage sai dubu nawa? Sai in an daidai 250,000 sai a bani canji. Ina fatar jama'a su yi koyi da masu bayarwa da yawa, su yi koyi da masu bayarwa kaɗan. A ƙarshe, wadda ni saba, ina roƙon Allah ya ƙaddara, ya taimaka, ya samar da nasara cikakka ga musabaƙan mu ta wannan jiha, kuma ya ƙaddara duk ɗin da za a yi Bauchi, Allah ya sa mu amshi ta komi. Allah ya taimaki 'yan takarar mu su amshi komi. Allah ya ba mu galaba da nasara da rinjaya mu canye komi. Kuma Allah ya sa wanda an ka fara wannan musabaka lahiya, a ƙare lahiya, a shirya a tafi Bauchi lahiya, a ƙare lahiya, a samu nasara, a dawo lahiya. Aikin wana? Wa ka bayarwa? Wa adda taimakon? Ya Allah, ka taimake mu a cikin wannan al'amari, ka ba mu nasara. Amma ko an yi bayani da jan hankali, ba kowa an mai hankali ba sai masu imani. Allahumma ja'alna.